To shin dutse yana da hankali? An fahimci wannan matsalar? Sannan kuma da Allah Maɗaukakin Sarki ke jingina wa waɗansu abubuwa aljamadat, sai jingina musu abun da mai rai ne ke iya yi. Shin menene haƙiƙanin wannan ne? Kana da misali akan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Annabi Musa alaihi salam da shi da Khadir suna tafiya, sun zo sun ga katanga yuridu an yanqadda, yana nufin zai faɗi, fa aqamahu, sai Annabi Musa sai ya ɗaga shi, ai sai Khadir sai ya ɗaga shi. Yanzu yana so zai faɗi, ashe shi ma yakan so zai yi abu kenan. Ina fata an fahimta. Da Allah ya ce wa shamsu wal qamaru yasjudan, da rana da wata suna sujada. Idan aka dunkufar da su aka ne sai su yi, ko su da kansu suke yi wa Allah sujada? Su da kansu suke yi. Suna da hankali da tunanin da za su gane wannan abun sujada ne har su yi wa Allah. Wan najmu wash shajaru, taurari kenan da bishiyoyi, yasjudan, suna yin sujada. Washamsu wal qamaru bi husban nake so in karanta. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ishara a waɗansu wurare da yawa akan yadda halittu suke jin tsoronsa. Allah ya ce lau anzalna hadhal qur'ana ala jabal, wannan ƙur'anin da kake gani an baku kuke wasa da shi, da a ce akan dutse aka saukar da shi, la ra'aitahu, da ko a idonka kaga ana saukar da wahayin ƙur'ani wa dutse, la ra'aitahu khashi'an mutasaddi'a, da zaka gan shi cikin tsananin tsoro da faffashewa da rududdugewa. Kar ka ɗauka wai saboda ƙarfin ayar ne kaɗai, a'a, min khashiyatillah, tsananin tsoron Allah zai sa ba zai iya ɗauka ba sai ya fashe. Wa tilkal amsalu nadribuha linnas, Allah ya ce misalan da muke buga wa mutane kenan, la'allahum yatafakkarun, ko sa yi tunani. To kai tunani ka gane yaya za a ce dutse don tsoron Allah zai iya fashewa. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce tusabbihu lahu samawatu sab'a wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Allah ce ba wani abu da ka sani cikin halittun Allah ko wanda kai baka sani ba cikin halittun Allah face yana yi wa Allah tasbihi, walakin la tafqahuna tasbihahum, ku ne ba kwa gane irin tasbihin su, amma Allah da suke masa shi ya san suna yi. Kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, Allah ya san yadda yake sallarsa, Allah ya san yadda yake tasbihi, kuma Allah yana ji yana kuma karɓa. Ku ne ba kwa ganewa. Waɗannan duk misalai ne da waɗansu da yawa a cikin Ƙur'ani da yake nuna mana halittun Allah waɗanda ba ɗan adam ba, waɗanda ake ce musu ba masu rai ba, suna yin abu. To duk abin da zai yi abu, marar rai zai yi abu ne? To wannan shi ya jawo waɗansu malamai suka ce irin waɗannan ayoyi duka suna nuna majaz ne, ba suna nuna haƙiƙa ba. Wato Allah ya ce yuridu an yanqadda, amma ba wai shi abun ne yayi ba, saboda a kwakwalwarka ai zaka iya gane maganar in an ce, amma ka san ba haka ba ne. Kamar a yare ne, na kowane yare yana da karin magana. Idan an faɗi abu ko zaurance, shi ka gane mai ake nufi, amma ba za ka ɗauki zahirin abin da ya faru ba. Ina fata an fahimci wannan. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ma kana fahishan wala, Annabi bai taba zagi ba, amma da ya ce Mu'azu sakilatka ummuka, ashar yake yi? Ba zagi yake yi ba. A yaren Larabci in an yi haka ba ana nufin zagi ba ne, kuma kowa ya sani. Don haka ana iya amfani da wani abu wanda in ka ji, in ka ce za ka fassara a zahiri, ka san da cewa in ka ce za ka ɗauke shi a hakikansa ba zai baka ma'anar da kake so ba. An fahimta ko? Idan mutum ya ce bana da ko sisi, me yake nufi? Na'am, bayi da kuɗi, shine baya da ko sisi. Amma a lokacin da ya magana, ai wasu daga cikin ba su ma san sisi ba. Yana tuna sisi? Baya tuna sisi, shi kuɗi kawai yake tunawa. Ina fata an fahimta.
Idan mutum baya ya ce bai da ko sisi, sai ka ce ƙarya kake, ai aljihunka akwai naira. Kaga ba haka yake nufi ba, yana nufi ba kuɗi, ba sisi ɗin da kake nufi a hakika yake nufi ba. To kamar haka ne, was'alil qaryata allati kunna fiha, ka tambayi garin da muka je. Ai ba ana nufi ka tambayi garin ban, an ce labarin zuciya a tambayi fuska, sai ka zo fuska sai ka ce me ya faru? Ai kai ka san me ake nufi. To sai suka ce irin haka ne, zaka ji an ce katanga za ta faɗi, zaka ji an ce dutse yana tasbihi, zaka ji an ce wa shamsu wal qamaru, ay wa najmu wa shajaru yasjudan. Duk waɗannan abubuwa majaz ne suka ce. Amma wannan maganar su irin waɗannan malaman suka yi raddinsa, kuma abu mai daɗi ciki har da Zamakhshari, Fakhruddin Razi, duk da cewa shi yana cikin, yana taɓa ilmul kalam, amma a nan shi ma ya tafi daidai tare da malaman sunna cewa wato magana akan duwatsu da sauran halittun Allah sun yi abu kaza yana daga cikin ikon Allah da yake iya ya ba su iradar su ma, duk da a ɗabi'arsu ba masu ita bane, ba masu irada bane, ba masu rai bane, amma Allah yakan nuna ikonsa sai ya ba su a wani lokaci su ɗana. Don haka duk inda ka ji nassi ya zo an ce an yi, to ka ɗauka haƙiƙa ne hakan aka yi, tunda inda ba a yi haka ba Allah ba zai faɗa ba. Ina fata an fahimta. Don haka duk irin waɗannan ayoyi, ciki har da wannan da Allah ya ce dutse yana faɗowa saboda tsoron Allah, kar ka ɗauka majazi ne. Da gaske dutse yana saman ƙololuwa, wallahi tsoron Allah zai iya sa shi kawai sai ji ba zai iya zama ba, sai ya jijjiga, sai ya faɗo ya ta gangarowa, sai ka same shi a ƙasa. Amma ka tuna cewa yadda Allah ya jera duwatsu, in ka taɓa ganin duwatsu musamman masu ban mamaki, ka ga shekara dubu nawa, saboda duwatsun nan sun riga ɗan adam zuwa duniya fa. Amma tun da Allah ya sa su, duk iskar duniya da aka yi bai sa ta ɗaga dutsen nan ya faɗo ba. Ka tabbatar da cewa ba ƙarfin ɗan adam ne ya ɗora shi ba. Amma wata rana kawai sai kaga dutse ya gangaro ya faɗo. To Allah ya ce tsananin tsoron Allah ne zai iya sa shi ya haka, amma a rasa zuciyar ɗan adam ta kasa jin wannan tsoron Allah. Shine wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Haka duwatsu suna tsoron Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Shi yasa Allah ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha. Da Allah ya ba su amana sai suka ce su ba za su iya ɗaukawa ba. Kaga su ma sun yi magana kenan. Kamar yadda a ranar kiyama jikin ɗan adam zai ce an taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Mu ma yau fata muna magana, da an lulluɓe mu ba mu san, sai dai a yi da mu, mu ma yau za mu yi. Allah da ya sa kuka yi magana, mu ma yau ya sa mu yi. Ina fata an fahimta.